Wannan sallar raka'a biyu ko raka'a huɗu a kwana 2, a kwana 3 ko a sati ɗaya ko a kwana 41, rayuwarka za ta canja. Duk abin da ka sani yana maka wahalar samu, matuƙar ka yi wannan aikin alfarma Annabi da Alƙur'ani, rayuwarka wallahi sai ta canja a ƙaramin lokaci. Wannan sirri ne mujarrabi, domin in ka ji na yi bayani kuma na yi rantsuwa a kai, to ni na jarraba aikin kuma na ga ijaba ta sauka akan aikin, kuma na ba wasu sun jarraba sun ga ijaba ta sauka akan aiki. To ina da kyakkyawan zato da yaƙini insha Allahu ta'ala duk wanda yake cikin damuwa ya buga wannan aikin, Allah zai yaye masa damuwarsa. ‘Yan uwa masu tarin albarka, a yanzu cikin yardar Allah zan yi mana bayani na wannan sirri. Kafin mu bayanin sirrin, muna ƙara sanar da mabiya a YouTube, TikTok da sauransu na channel ɗinmu cewar wannan makarantar da muka ce mun buɗe ta koyon karatun ilimin ramli da hisabi ana nan ana ta rijista, kuma an kusa fara gabatar da karatu a wannan makaranta. Nan da sati ɗaya za a fara gabatar da karatu a wannan makaranta insha Allahu. Saboda haka inda mai sha'awa ka iya yi mana magana ta WhatsApp don mu faɗa maka yadda tsare-tsaren shigan makarantar yake da kuma lokacin da za a fara karatu cikin yardar Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallimu ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli imrin ma nawa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halal uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah zan yi bayanin yadda za a yi wannan sallah. Wannan sallah Allah zai fitar da kai daga cikin damuwoyi na rayuwar duniya da lahira, alfarma Annabi da Alƙur'ani. Ana tashi misalin ƙarfe 1 ko ƙarfe 3 na dare ko ƙarfe 2 da daddare dai, amma ka tabbatar 12 ta wuce. Sai ka yi wannan sallar raka'a biyu. Yauwa, ka tabbatar a ka samu ruwa mai kyau, sai ka je ka yi wanka da shi a wannan lokacin. Idan ka yi wanka da shi, wanka irin da na tsarki da aka sani, irin wankan janaba, to haka za ka yi shi kamar wankan juma'a. Idan kai sai ka samu kayanka masu kyau sai ka sa. Allah ya sa ma lokacin kana da turare ka shafe jikinka sai ka sa. Sai ka yi sallan ka raka'a biyu. Raka'a ta farko Fatiha, Qul huwallahu 100. Raka'a ta biyu Fatiha, Qul huwallahu 100. Idan aka yi tahiyya kai sallama, sai ka saka goshinka a ƙasa. Sai ka karanta wannan addu'ar 41: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ka karanta 41. Kada ka ɗago goshinka sai ka faɗi buƙatan da kake da ita a gurin Allah. Idan ka ɗago goshinka ba tashi za ka yi ba, sai ka zauna, sai ka ɗaga kanka kalli sama, ka karanta ya badi as-samawati wal ardi ya ni'mal maula wa ni'man nasir, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Ya badi as-samawati wal ardi ya ni'mal maula wa ni'man nasir, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Ya badi as-samawati wal ardi ya ni'mal maula wa ni'man nasir, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram. Idan ka gama shi wannan za ka yi ne cikin carbinka, ka gama ma'ana 100 kenan, za ka karanta sau 100. So idan ka gama za ka yi salatin Annabi shi ma 111, istighfari 111, hailala ma'ana la ilaha illallah 111. Duk buƙatarka, duk girman buƙatarka, kowace iri ce a gurin Allah subhanahu wata'ala, ka buga a rana ɗaya biyu, kafin kwana na uku bi iznillahi ta'ala, matuƙar ijaba ta sauka, Allah ya bayar da ijaba akan aikin, wallahi zaka ga abun mamaki kafin ka kai kwana uku. Don wallahi wannan aikin mutane da yawa sun buga sun samu biyan buƙata.
Saboda haka na ce bari in ba wa 'yan uwa domin ana cikin rayuwa fa a yanzu. Saboda haka a nan nake so zan tsaya, sai karo na gaba idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara haɗa mu. Kamar da yadda aka sani, magunguna na cibiyar nan tamu, magani na ɓangaren dafa'i, sabulun dafa'i, hayaƙin dafa'i, sabulu na jalabi, hayaƙi na jalabi, sabulu na mallaka, hayaƙi na mallaka, maganin sanyi, basur da dai sauran cututtuka na ɗan adam wanda lokaci ba zai ba mu damar bayyanawa ba, da maganin su kalanda, a iya yi mana magana to sun insha Allah ta'ala. Haza wassalam, na bar ku lafiya.